Bello Turji ya shiga fargaba sakamakon mamayarsa da sojojin Najeriya ke daɗa yi. Burkina Faso ta saki sojojin Najeriya 11 da take tsare da su. Sarki Sanusi na biyu ya ce wasu shugabannin Najeriya suna mayar da ofisoshin gwamnati tamkar saniyar tatsa. Kanun labaran kenan, yanzu kuma ga cikakkun su. Sunana Yohanas MD Ibrahim. Rundunar sojin Najeriya na ci gaba da mamayar maɓoyar fitaccen shugaban ɓarayin daji Bello Turji bayan ajalin babban abokinsa a ta'addancin Kacalla Kalamu a gagarumin samame da sojojin runduna ta takwas suka kai a Sabon Birni, jihar Sokoto. Majiyar soja ta tabbatar cewa an yi ajalin Kalamu ne tare da haɗin gwiwar 'yan sa-kai a Kurawa, inda sojoji suka kuma hallaka wani babban mai samarwa Turji kayan aiki. Kalamu, ɗan asalin garin Idi, ya jima yana hargitsa yankin gabashin Sokoto ta hanyar ɗaukar rayuka, garkuwa da mutane da kuma kai hari a ƙauyuka, inda yake da kimanin mayaƙa 100 a ƙarƙashinsa. Jam'iyyar ADC ta ƙaddamar da kwamitin gudanarwa a jihar Delta da nufin sauke Shugaba Bola Ahmed Tinubu da Gwamna Sheriff Oborevwori a zaɓen shekarar 2027. Sakataren yaɗa labaran ƙasa na jam'iyyar Bolaji Abdullahi, a yayin ƙaddamar da shugabannin ADC a Asaba, babban birnin Delta, ya ce sun yi haka ne domin kafa ofisoshi ga jam'iyyar a matakin jiha, ƙananan hukumomi, mazaɓu da rumfunan zaɓe. Bugu da ƙari, ya ce tare da gudanar da wayar da kai da faɗakarwa a dukkan matakai domin nuna wa jama'a manufofin alkhairi na jam'iyyar. Bolaji ya ce manufar ADC daga matakin tarayya zuwa jihohi ta bayyana, kuma suna da niyyar tabbatar da adalci, daidaito da gaskiya ga al'umma. Gwamnatin mulkin soji a Burkina Faso ta saki sojojin Najeriya 11 da ta tsare bayan jirgin da ya tashi daga Legas ya yi saukar gaggawa a ƙasar saboda matsalar na'urori. Ƙungiyar ƙasashen ƙawance ta AES ta bayyana lamarin a matsayin rashin dattako, inda jirgin na Najeriya ƙirar C-130 ya shiga sararin samaniyar Burkina Faso ba tare da izini ba. An tabbatar cewa sojojin da ke cikin jirgin sun samu damar komawa Najeriya, duk da har yanzu ba a bayyana ko an saki jirgin ba. Gidan talabijin na TVC ya ruwaito jirgin ya sauka ne bisa ƙa'idojin tsaro na ƙasa da ƙasa yayin tafiya zuwa ƙasar Portugal. Kwamitin Kasafin Kuɗi na Majalisar Wakilan Amurka ya sake jaddada ƙudurin Amurka na yaƙi da cin zarafin addini a duniya, musamman a Najeriya. Jaridar Punch ta ambato wata sanarwa da suka wallafa a shafinsu na X a ranar Laraba da ke cewa Amurka ba za ta yi shiru ba yayin da ake kashe rayuka ba gaira ba dalili. Wannan na zuwa ne bayan ziyarar da tawagar 'yan majalisar Amurka ƙarƙashin jagorancin Riley Moore suka kai Najeriya bisa umarnin Shugaba Donald Trump. Mai ba shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya tabbatar cewa ziyarar ta mayar da hankali kan ƙarfafa haɗin gwiwa, yaƙi da ta'addanci, inganta tsaro a yankin da kuma ƙarfafa dangantakar tsaro tsakanin Najeriya da Amurka. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya soki wasu 'yan siyasar Najeriya, inda ya zargi wasu manyan ƙusoshin gwamnati da lalata ci gaban ƙasa ta hanyar ɗaukar muƙaman gwamnati a matsayin hanyar ci gabansu da iyalansu madadin aiki ga al'umma. Sarki Sanusi ya yi wannan jawabi ne a yayin wani taro na cika shekara 15 da kafuwar Enough is Enough Nigeria a Lagos, inda ya ce ƙasar na ci gaba da rasa muhimman damarmakin ci gaba saboda wasu masu mulki suna fifita kansu da na kusa da su fiye da rayuwar al'umma da suka ba su ƙuri'a. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanun su. Bello Turji ya shiga fargaba yayin da sojojin Najeriya ke daɗa mamayarsa a cewar binciken jaridar Daily Trust. Burkina Faso ta saki sojojin Najeriya 11 da take tsare da su. Sarki Sanusi na biyu ya ce shugabannin Najeriya suna mayar da ofisoshin gwamnati tamkar saniyar tatsa. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanisu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.